Allah mun fara karantawa daga aya 190 Suratul Baqara kan batun yaƙi har zuwa 193, duk dai akan batun yaƙi ne. To ciko ne za mu karanta ake cewa wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillah. Ku yaƙe su har sai ya zama babu fitina, addini ya zama na Allah ne. Fa in tawo fala udwana illa ala zalimin. In suka hannu daga fitinan kenan, to babu kuma shishigi sai akan wanda ya zalunci, ma'ana wanda ya sake maimaita shishigi. Dama ainihin yaƙan nasu raddin shishigi ne. To in aka mai da martani suka kame, to an sami yanzu balance kenan, an yi balance, an yi tawari. In suka daina shishigin shi kenan, ba kuma za a ci gaba da yi musu. Tunda tun farko an ce wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wala ta'tadu. To idan sai aka ce fa inin ta hau, ma'ana in suka hannu daga yanzu ba su sun daina maku shishigi, saboda haka kuma shi kenan da ce ya kare. Sai dai akan azzalumai wanda ma'ana wanda suka shishigi, ko kuma akan wanda ya laifi a yi masa hukunci. الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص. Watanni masu alfarma da watanni masu alfarma, kuma dai haramomi duka masu kisasin juna ne. Wato ma'ana idan an yaƙe ku a wata mai alfarma wanda aka haramta yaƙi, to su kuma kuna iya mai da martani a wata mai alfarma ɗin. Yawa. Wato kaga babu yaƙi ibtida'an a wata mai alfarma kenan, ko da za ku mai da martanin yaƙi ne. Al misali sun kawo muku hari a wani lokaci kamar a cikin Jimada, ba za ku shirya mai da musu martani a Rajabar ba tunda an hana yaƙi. Amma idan su ne suka shigo cikin Rajab suka yaƙe ku, to za ku iya mai da martani a cikin Rajab ɗin. Ba sai ku ce ku shikenan mu ku daidai ku yi ta yaƙan nan, amma ba za mu yaƙe ku tun da an hana yaƙi. To kazalika ma alhurmatu qisas, a cikin haramomi abubuwan da aka haramta, wanda ya shishige a ciki shi ma ana yin masa. Kamar kenan wanda ya keta alfarman Allah a cikin wata mai alfarma, yana halatta shi ma a yi masa kisasi a wannan wata mai alfarma ɗin. Haka ma a cikin harami, don a harami akwai haramin Makka da na Madina. Haramin da ba a yadda a yaƙi a cikinsa ba, kuma ba za a kashe mutum ba a cikinsa. Amma wanda ya kisan kai a cikin harami ana kashe shi a harami ɗin. Wannan yana ta'alluki da abin da muka karanta jiya na cewa wala taqtuluhum inda al-masjid al-harami hatta yuqatilukum fi fa in qataluukum faqtuluhu kadhalika jazaa'ul kafirin fa in intahu fa inna Allaha ghafurur rahim. To ci gaban magana ne. Wato idan mutum ya yaƙe ku a harami, kuma za ku yaƙe shi a harami. Haramin nan na wuri ne ko na wata ne? Haramcin yaƙi a wata bai keɓanta da muhalli ba, ko a ina ne. Ko a ina yaƙi haramun ne a Rajab da Zilƙada da Zilhijja da Almuharram. Ko a ina a duniya yaƙi a wayannan watannin haramun. To kuma yaƙi kuma har wala yau a Masjidil Haram shi kuma haramun ne, ko da ba a wayannan watanni huɗu ba, ko a wani wata yaƙi a Masjidil Haram haramun.
Amma duk da haka nan, in aka yi muku shishigi a cikin watannin da aka hana ku yaƙi, to za ku bai da martani a lokacin. Haka zalika ma kamar yadda yake a cikin ko da a Masjidar Haram ne shi. Faman itada alaikum fa atadu alaihi bimithl ma atada alaikum. Wanda yayi shishigi a kanku, ku shishigi a kansa, ma'ana ku mai da martani shishigin da ya muku, shine ma'ana da shigen irin shishigin da ya muku. Wannan kalma da jiya ne bayan nake cewa ita yanzu duk mutane suka juya mata da suna da Hausa suna ce mata ta'adda, amma da Hausa ne suke cewa ta'adda. Ban da haka ba ta'addancin da suke cewa ta'adda bai fassara ma'anan da a sauran luga ake amfani da shi ba, kamar da Larabci ana cewa irhab, ko da Ingilishi ana ce tara ko terrorism. Shi firgitarwa ne wannan. Da ce firgitarwa ba ta'addanci ba, wato a yi wani abu wanda za a firgita mutum ya ji tsoro, a sa shi cikin wani halin tsoro sai ya biya buƙata, shine irhabi. Yanzu su shi ko ta'adda shine ƙetaren iyaka. Amma ba sai inda Bahaushe ko irin yan BBC da yake su suke juya Hausa yadda su ya ga dama, sai kuma a ci gaba da yin amfani da kalma. An ba gaba ta'adda ba, abinda suke ce ma ta'adda ba shine ta'adda din. Abinda ake ce ma ta'adda shine zarbaɗi, ƙetaren iyaka. Yawa. Na Bahaushe ka ce wuce gona da iri, to shine ma'anar ta'adda a lugha. Wanda ya maka shishigi, ya kutso maka, ya yaƙe ka, shine ya maka ta'adda. To wanda ya muku shishigi, ma'ana ya zo ya yaƙe ku, to kuma ku rama ma shishigin da ya muku da shi irin shishigin da ya, babu ƙari kenan, kar ku ƙara. In kuka ƙara to kun yi laifi, ya zama kuma kun yi ta'adda. Wattaqullaha wa alamu anna Allaha ma'al muttaqin. Ku ji tsoron Allah a yadda ya hana ku yin shishigi, kuma ku sani cewa Allah yana da masu takawa, masu kamewa ga barin saɓonsa kenan a abin da ya hana. Tun da ya ce ban shishigi, in ku abin ku yi nasara ne akan makiyanku, to kar kuma ku ƙetare iyaka wajen nuna fin ƙarfi a kawo kansu. Nan dangane da ashahrul haram bi shahrul haram, ya ce an ce a shekaran Hudaybiya mushrikai sun yaƙe su a Zulqa'ada. To sai kuma suka yi ittifaƙin fita a cikin shigen irin wannan wata na Zulqa'ada domin umratul qada. Sai zan ba su zo su yaƙe su, aka ce musu wannan wata ne mai alfarma. Ba a keta alfarmansa. To ya ce kuma a cikin Majma'a an ruwaito shigen irin wannan, wanda ke Majma'a yakan ce Bakir. Akwai wani bayanin da na sai da kamar na yi cewa wani lokaci yakan zama shi ya ce Abu Ja'far ne, sai zama shi yana nufin Ibn Jarir ne, amma kuma su sai suka fara manna masa ba Imam Bakir. Saboda haka ban san wane ne na Bakir ba, in na gama na Majma ban san wane ne na Imam Baqir ba, wane ne na Abu Ja'far at-Tabari. To ya ce ainihin wal hurmatu qisas, ma'ana dukkan hurma abinda aka ce a kiyaye shi. To a kiyaye shi idan suka, amma idan suka ƙetaren iyaka, to suka keta alfarman kenan, to su ma za a iya musu kisasi a lokacin. A cikin Tahzib da Ayashi a dunkule an ce Sun ce musulmi ana iya fara yaƙi a Masjidil Haram, ana yin yaƙi a cikin Masjidil Haram ne, a Shahrul Haram. Sai suka ce musu, to ba ko kuka fara yaƙan mu ba, ko kuka keta alfarman shi tun farko. Wannan ga su a jahiliya su, tun da yake akwai farfashin addinin Ibrahim alaihi salam, suna nan suna riƙe wa'annan alfarmomi ɗin. Sai dai wannan karan saboda ƙeyansu ga Annabi sai suka keta. Amma waɗanda su ba su san kuma haramun ɗin batun asali fa, kamar sauran kafiran duniya, kamar Rum, wanda su ba su san menene Masjidil Haram ba, menene Shaharul Haram. To su wannan ko da lokaci za a in suka yaƙi za a yaƙe su. To kuma a cikin Tahzib daga Imam Sadiq dangane da mutumin da ya yi kisan kai ko ya sata a harami, ya ce za a tsaida masa haddi a cikin harami ɗin, saboda wannan ƙasƙanci ne gare shi tun da ya keta alfarman harami ɗin. Nan mai Majma'ul Bayani ya kawo maganan cewa nake wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillah fa in intahu fala udwana illa ala zalimin. Yace akwai nuna da cewa ba zai yiwu a sami wani addini daban a Makka ba banda musulunci. Akwai nuna ga wannan, akwai nuna ga fitar da kafirai daga Makka. Ya ce suna masu roito ruwaya da ke cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce la yajtama'u fi jaziratul arab dinan, addinai biyu ba su haɗuwa a jaziratul arab. Jaziratul arab ainihin ya fi faɗi fiye da Makka. Don suna jazira, suna ce mashi haka nan, ma'anan jazira da Larabci tsibiri kenan, suna ce mashi jaziratul arab, amma shibhil ya yi kama da jazira ne. Duk wannan yankin kenan na Hijaz. To kuma dangane da wanda ya kisan kai a wajen harami, sai je ya gudu ya je shiga harami fa, aka ce shi wannan za a fidda shi haramin ne a masa kisasi, ba za a yi mashi a haramin ba. Idan ba a haramin ne ya laifi ba, a wajen harami ne ya laifi, sai ya je harami. To an aka kama shi a harami, za a yi tsira mashi haddi a harami? A sai a fitar da shi wajen harami. Amma wanda ya a harami, shi za a iya tsaida mashi da haddi a cikin harami din. Ne nan kuma ce a cikin Tazibu, Rum suna matsayin kamar mashirkai ne, don ba su san Shaharul Haram ba, ba su san Masjidul Haram ba. Su ko da lokaci suka fari yaƙi za a yi yaƙansu. Wato ibtida'an ne mumine ba za su iya faran yaƙi ko da na mai da martani ne a lokacin wata mai alfarma ba, watan da aka haramta yaƙi ba, sai dai in an yaƙe su a cikin sa. Abin da ke da koda na mai da martani, al misali a itida'i a kansu a cikin Jimada, wajen ƙarshen sa, Jimada akhir, ƙarshen sa, to ba za su zuwa su iya mai da martani a Rajab ba. Amma a cikin Rajab din ne aka yaƙi, za su iya mai da martani a Rajab. Haka kuma sauran watannin da aka haramta yaƙi. Wannan abin da ke cewa nan da a cikin Kafi da isnadinsa daga Mu'awiyah bin Ammar ya ce na tambayi Abu Abdullah alayhi salam dangane da mutumin da ya kashe wani ahilli, Sannan ya shiga harami, ya ce ba za a kashe shi ba, amma kuma ba za a ciyar da shi ko a shayar da shi ba, za a kuntata mashi har ya fita daga harami. Ba kama shi a ɗaure shi a hana ba, amma ba wanda zai sai bayan sayar da gare shi ko sayar da mashi ko a bashi ruwa ko ruwan sha ma ba za a gaba shi, sai har ya fita harami, sai a yi mashi haddi a wajen harami. To sai ce sai na tambaye shi, to me za ka ce kuma dangane da mutumin da ya kisan kai a cikin harami ko ya sata? Ya ce za a ɗera mashi haddi a harami, domin shi bai girmama harami ɗin ba, ko alfarman harami ɗin ba. Alhali Allah ta'ala cewa faman itada alaikum fa'tadu alaikum bimithli ma atada alaikum, fa'tadu alaihi bimithli ma atada alaikum. Yace wannan a harami yake ne, wala udwana illa ala zalimi. Nan kuma a Dabarsi ya ce a ainihin hurmatu qisas, ya ce bil muragama. Muragama shine hijran ko taba'ud ko mughadaba, wato da shiga Baitul Haram ko Shaharar Haram, domin Ƙuraishawa sun alfahari da yadda suka iya maida manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ko suka komar da shi a shekarar Hudaybiya, alhali ya yi ihrami a Zulhijja, amma Zulqa'ada kai da Zulqa'ada aka suka mai da shi gabar baladul haram. Sai Allah ya shigar da shi Makka a shekarar da ta dawo a Zulqa'ada, kuma ya biya umransa. To wannan ƙarshen magana dangane da yaƙi kenan. Na'am, da akwai wurare da dama za mu karo da batun yaƙi. Kamar nake cewa ainihin asasin magana ɗin shine wannan goshin wannan aya da ke cewa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wala ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Wannan ya shimfiɗa cewa ainihin yaƙi da unwanin mai da martani, kuma duk sauran ayoyi da suke maganan yaƙi akan haka suke, wanda yanzu makiya su suke shishigi da sunan addini, su ce addini ne. Yanzu sun gano kawai sun tsara buƙatar dukiyar al'umma, sai su je su fasadi iri-iri da kashe-kashe, sai su ce mashi jihadi. Wato kamar suna ƙoƙarin su nuna shi yaƙi ɗin da ake ce ma jihadi yana nufin ana kashe mutane. To yaƙi daban, kisan kai daban. Kisan kai sunansa kisan kai, laifi ne. Yaƙi ko wani ya zo ya maka shi yaƙi a tsakanin mayaƙa ne, hatta ma ana yi tsakanin mayaƙa bai shafi sauran mutanen da ba su yaƙi ba. Mutanen da ake cin mutanen gari ba a yi da su. Amma yanzu wannan abin da suke ci yaƙi, yanzu suna zuwa gari ne su kashe mutanen gari, suna kwance suna bacci ko suna harkokin su yau na yau da kullum, sai su kira shi yaƙi. Kuma shine yaƙin da waɗannan ƙasashen da suke da'awan sun ci gaba suke. To shine kuma yanzu suke da wani sabon salo na daban, na cewa suna yi ne da sunan wai musulmi ne ke yi, amma su suke abin su kamar wanda suke a nan ƙasa. Kowa ya tabbatar da cewa ba wata ƙungiya da take kashe-kashen in ban da su da suka shigo daga waje da kuma 'yan barandansu da suka ɗora a mulki, su suke kashe-kashen nan, amma suna nuna suna jingina ma addini. To ta ina ne za a ban da ainihin rainin wayo da ma wauta tsabanta a ce akwai waɗansu mutane suna da wata manufa, amma kuma ba a san a ina suke ba, amma ana ganin gawawakin da suke kashewa, sai dai a gaban ya ji ba ya tashi wai, amma za su canza ƙasa ne, amma kasuwa ake zuwa a dasa ban mutane su mutu. Wannan izgili da addini har ina? Da sannan insha Allah cikin tafsiri za mu ci karo da ayoyi masu magana dangane da yaƙi da ƙa'idodinsa da hikimar yinsa, amma anan kaga ya shimfiɗa cewa ainihin ya zo ne a hikimar yinsa shine kariya ga masu shishi wanda suke shishigi gare ku. Ba ku kuke ba udwani kuke akan wasu, amma ba za ku ƙyale a zo a yi udwani akan ku, za ku mai da martani. Sai magana ta gaba. Wa anfiqu fi sabilillahi wa la tulqu bi aydikum ila tahluka wa asinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Kuma ciyar haka mukan ce da Hausa, amma ba saboda wala Allah ci batun infaki mukan ce mashi haka. Kila sha'anin abinci ya zama shine ya fi a nafaka, shi yasa kuma sai ana kiran sauran abin da ma ba ciyarwa ba duk ana ce mashi nafaka. Sarrafa dukiya kenan, ku bayar kenan fi sabilillah, wato dukiyoyinku ku sarrafa, ku bayar fi sabilillah, a ma'ana a wajen ayyuka na nagarta da tabbatar da ɗaukakan kalman Allah, kamar yadda ya zo wa qatilu fi sabilillah alladhina yuqatilunakum. To haka kuma wannan wa anfiqu fi sabilillah, kuma ku yi infaki saboda Allah, ma'ana tafarkin Allah saboda Allah, ma'ana tafarkin da za a bi addini ya kafu, adalci ya zauna, a kawar da zalunci da fasadi, shine tafarkin Allah. To kamar yadda za ku ba da rayukanku wajen tunkuɗo ga waɗanda suke yaƙanku, haka kuma za ku ba da dukiyoyinku. Don yaƙi ana yi ne da rayuka da kuma dukiya, da kawuka da dukiya da dukiyoyi kan ce. To amma wajen ciyar wannan kuma wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kar ku jefa hannuwanku a cikin halaka. Wannan ta yi ta'alluki da ciyarwa ɗin, ko da aka ce ka bayar saboda Allah, ba a ce ka bayar har ya zama kai kuma ka zama baka da komi, har ya zama ka kuntata ma kanka. Ba kana bayarwa ne daidai gwargwadon hali, baka cutar da kanka ba, kar ka jefa kanka a halaka. To nan amma ya fassara shi da wani fassara, ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahlukah, sai ya ɗauke shi a matsayin bai dan fara shi da wa anfiqu fi sabilillah, sai ya ɗauke shi kamar wata sabuwar magana ce. Wa anfiqu fi sabilillah an gama, sai aka ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka, shi kuma wata magana ce sabuwa ba da ta'alluki da wancan. Kaga ba wajen ciyarwa ba ke. Ya ce nan bitarkil jihadi wa imsakil mali anil mujahidin wal birr wal isa, kar ku jefa hannuwanku cikin halaka na tabarin jihadi da riƙe dukiya ba ku bayar ba ga masu jihadi ɗin. Shi da wato kenan kaga wannan ya zama sabuwar magana ne, ko da yake yana dangantaka da na baya, amma kuma ba da unwanin a wajen ciyarwan kar ka jefa kanka alaka ba, kar ka jefa kanka alaka wajen rashin ciyarwa ɗin. Wa ahsinu, ku kyautata a wajen ba da dukiyoyinku kenan da ba da rayukanku wajen addu'a tafarkin Allah. Inna Allah yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. Nan ya ce masa fil jihadi wa sa'ir abwal birbir, ba laifi haka tunda yake a babin muna maganan yaƙi ne. Ku ciyar da dukiyoyinku a tafarkin Allah, ma'ana a jihadi da kuma sauran ƙofofin nagarta, hanyoyin duk abin kirki ke.
Kar ku jefa kawo kanku a cikin halaka, ya ce bil israfi wa tadyi'i wajhil ma'aishi wa bi kulli ma yu'addi ila al halak. Kar da yin da almubazzaranci kenan, da ɓannata dukiya a wajen rayuwanku na da kullum, da kuma duk abin da yake kai ga halaka, kar ku jefa hannuwanku a halaka, kawo kanku kenan. A cikin majalis ya kai nan cikin majalis ɗin kila na Saduk ne, amalin Saduk. To wannan ban san da aka sa wannan ba ya faru. To ban san da na kuka saka wannan, bari in aje muku. Ina fata zai yi. Ina ka sa wannan? Kawai an ɗora ne? Shi kenan, to yayi. Ina neman ne inda ya kawo cikin amali ne na Saduk. Na farko a cikin Uyun Akhbar Rida, dangane da fassaran wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kar ku jefa hannuwanku a halaka. Wanda mutane sukan ta kawo wannan ayan a inda duransa ya ga dama. Idan mutum zai wani abu su ce kar ka jefa kanka a halaka. Wato ma'ana kamar tsayawa ma kyam a tafarkin Allah shi ma jefa kai a halaka ne. To na amma kuma wani mahallin jefa kai ga halaka wanda aka hana. Hatta ko da ko a bijirar da kanka ne ga fushin mahukunta, in ya zama akwai tozarta rai, tozartar da kai a cikin zubar da mutunci da kuma sanya ranka a cikin haɗari. Ina neman inda na ga batun majalis ɗin Saduk ne, ban ga wurin ba. Yau ina ga gun yanzu, Ibn Babawai da isnadinsa ya kawo mai tsawo, ya ce daga Hammad bin Salama, daga Thabit, daga Anas, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce ta'atu sultani wajibatu, wa man taraka ta'atu sultani faqad taraka ta'atullah, ta'atullah azza wa jalla. Wato biyayya ga sultani, sarki kenan ko, ya ce wajiba ce, wanda kuma ya ƙi bin sultani to ya bar ɗa'an Allah, wa dakhala fi nahyihi, ya shiga cikin haninsa. Inna Allah azza wa jalla yaqulu wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kar ku jefa kawo a cikin halaka. Mene ma'anar ta'atul sultani wajiba? Bin sultani wajibi ne. Me ma'anansa? Don kun san yanzu akwai waɗansu mutane da ake ce musu sultan. Har ma wasu na ganin cewa ma ko an ga wata, in Birgediya Sultan bai ya ce ba a gani ba, dole ka ce ba a gani ba kai. Ko shi ake nufi ne a nan? Wannan ya zo ne a sigan cewa Idan sultani mai iko kenan ya ce a wani abin da in ka ƙi zai iya halaka ka. Nan ba yana nufin ya ce maka abin da za ka yi ɗin nan ya ce ka saba ma Allah ne ba, amma dai kila ya nuna alfahari ne da izza ya sa aka yi. Kamar za ku ga ana karatu, za ku ga a'imma da yawa sun shiga cikin waɗansu hali da lokacin da mutane suke da cikakken iko, sun kuma su abubuwa daban-daban. Daga ciki a misali akwai wani sarki cikin Banu Abbas wanda ya so ya karrama wani wazirinsa, sai ya shirya za a yi masa wani naɗi a wajen gari, wa'yansu tafiyan wa'yansu 'yan milamilai. Sai ce to kowa ya tafi a da ƙafa, bai yadda wani ya hau ba sai shi da wannan wazirin nasa. To kuma a lokacin akwai imami masu mai na lokacin, aka gan shi tafiyan ya yi mishi tsanani, gashi ana garjin rana kuma a hamada. To har ya ce, ya Rabbi, ba zan gaza ɗan taguwan Salihu ba da alhali ina ɗan manzan, wannan walakanci da aka sai addu'a kansa, sai Allah ya kawo ƙarshen sarkin da waziri. Amma ya fita. Wani ga irin wannan fakam da yawa zaka ga sun ce ainihin kamar yadda Muawiya ya je hajji, ya je Madina, aka ce kowa ya fito ya tare shi, dole ne ka fita, ba ka ba za ka ci ruwa. To har ma ya ga Qais bin Ubada a masu tariya, har sai ya tsaya ya dube shi, Qais ya ce ina to kai ma ka fito tariya, to dole ne ka fito tariya, in ba ka bai maka walakanci. Ainihin sai ce masa shi, sai ce ina sauran ansar ba su banga ko zo tariya ba? Sai ce ai ba mu da abin hawa ne, ba mu da dawakai da za mu so fito mu tare ka. Sai ce ina dawakan gona? Ai wato ma'ana ku manoma ne, yana musu da izgili, ku mutanen Madina ai manoma ne, ina dawakan gona wanda aka sai? Sai ce ai duk sun ƙare a wajen yaƙe-yaƙen da muka yi tare da manzo Allah, muka sa da kai da ubanka kuka shiga musulunci ba don kuna so. Sai zai magana, sai Amur ya ce ƙyale shi, in ka ƙara zai ƙara maka, ba za ka iya mishi raddi. Irin wannan za ka gansu da yawa haka nan, sai a sarki ci, sai a yi kaza, kuma sai a yi, in baka yi haka ba kuma ka halaka. Sai dai irin wannan in ba ka ba, in kuma ka kawo mana maganan itin da ya kawo wala tulqu bi aydikum ila taluka kenan, kaga shi sarkin in baka bi ba me zai maka? Yawwa, shi ne abin da kake. Ba yana nufin wajiba ne don Allah ya ce dama a bi shi ne, yana nufin wajibcin akan cewa ainihin in baka yi ba za ka jefa kanka ga halaka, ba akan cewa ainihin dama Allah ya ba shi hujja akan dole a bi shi ba. Wanda Allah ya ba da hujja akan dole a bi shi shine wane? Sultan al-asar. A lokacin kowane zamani akwai wannan sultanin da Allah ya ce dole a bi. To ba shi ba, in ya zama wani ya ɗauka ma kansa sultananci ya yafa, yana tursasa mutane, in baka bi ba a yi maka, a tursasa ka, to zai zama a wannan babin. Dangane da wannan ne aka ruwaito a Man La Yahduru Faqih a cikin huquq, Risalatul Huquq na Imam Zainul Abidin, wanda ya kawo haƙoƙi 50, ya ce wa haƙƙun sultani an ta'alama annaka ju'ilta lahu fitnatan wa annahu mubtalan fika bima ja'alahu Allahu azza wa jalla lahu alayka min as-sultan. Cikin haƙoƙi 50 akwai haƙƙin sultani. Ya ce haƙƙin sultani shine ka sani cewa Allah ya sanya ka fitina gare shi, kuma shi abin fitina ne da kai, saboda abin da Allah ya bashi na sultani a kanka. Wa anna alayka Allah ta ta'arrada li sakhti, kuma ya hau kanka kar ka bijiro da kanka ga fushinsa. Fatul Fatulqi bi yadika ila tahluka, ya zama ka wurga kanka a halaka. Wata kunu sharikan lahu fi ma ya'ti ilayka min su, ya zama kai tarayya da shi abin da zai zo maka daga wajen shi na mummuna. Wato kai ma ka taimaka mashi maka abin da zai yi, saboda kai ka bijirar da kanka ga abin ga fushin sultani din. A cikin Uyun Akhbar Rida, a babin ambaton maulidin Rida alaihi salam, ya ce Abdullahi Ma'amun ya yi mulki shekara 20 da kwana 23. Ya karɓi mubaya'a a lokacin mulkinsa ga Ali bin Musa Rida alaihi salam da alkawarin musulmi ba bisa yardan Imam Rida din. Abinda suke cin waliyul ahad shine magaji mai jiran gado, wanda yake in sarki ya mutu shine zai sarauta ke. Ya karɓi alkawari cewa shi bayan shi sarki din, shi Mamun ɗin, sai Imam Rida kuma shi zai sarauta, amma ba bisa yardan Imam Rida ba. Ya ce wa zalika ba da an yuhaddiduhu bil qatl, wannan ko bayan ya yi masa barazana da kisa ne, ya ce ko karɓa ko kashe ka. Wa alakha marratan ba'da ukhra fi kulliha ya aba alai, yana ya kuma nace ba ɗaya ba biyu ba, duk kowanne kuma shi Imam Rida yana cewa hatta ashrafa min ta'abbihi alal halak, har sai da ya ga cewa lalle fa in bai ci gaba da cewa zai halaka, zai halaka, kashe shi. Faqala alaihi salam, sai Imam Rida alaihi salam ya faɗi wannan magana, ya ce: Allahumma innaka qad nahaitani anil ilqa'i bi yadi ila tahluka. Ya Rabbi, ka hane ni in jefa kaina a halaka. Jefa hannu a halaka jefa kai ne. Ka hane ni in jefa hannuna a halaka, tun da wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Wa qad ukritu wa urtu kama ashraftu min qibli Abdullahi al-Ma'mun ala al-qatl mata lam aqbal wilayat adi. To kuma gashi an tilasta mini, ukritu ko urtu, an mini dole, an tilasta mini, kuma gashi na kai makura, na kai makura daga wajen Abdullahi Ma'mun akan zai kashe ni duk lokacin da ban karɓi wilayatul ahad ɗinsa ba. Wa qad ukrihtu wa turrutu kamar qurra Yusuf wa Daniel alayhi salam. Yanzu ni ma an tilasta ni kamar yadda aka tilasta ma Yusuf da Daniel alaihi salam su idh aqbala kullu wahidin minhuma alwilaya min dagiyati zamani, yayin da kowane daga cikinsu ya karɓi shugabanci daga wajen ɗagutun zamaninsa. Allahumma la ahada illa ahaduk. An ce shi ne wali ahad, ba zai ce ba ahad sai ahad ɗinka, ba alƙawari. Wala wilayata illa min qibalik, babu wilaya sai ta wajenka. Fa waffiqni li iqamati dinika wa ihya'i sunnati nabika, kai mun muwafaqa wajen tsaida addininka da raya sunnan annabinka. Fa innaka antal maula wan nasir, wa ni'mal maula anta wa ni'man nasir. Kai ne ni'mal maula, wato kai madalla da kai, kai ne majibincin al'amari, kai ne kuma mai taimako, kuma ni'mal maula anta wa ni'mal nasir. Thumma sannan thumma qabila walayat al-ahd min al-Ma'mun, sannan ya karɓi walayat al-ahd daga Ma'mun. Wa huwa bakin hazin, yana kuka yana bakin ciki. Ala an la yuwalli ahadan wala ya'dhar ahadan wala yughayyira rasman wala sunna. Ya karɓi wannan alƙawarin cewa akan cewa to dai amma akan ba zai naɗa wani ba, Zai cire wani ba, ba zai canza wani abu zaunanne ba ko wani sunna zaunanniya ba. Wa an yakuna fil amri mushiran min ba'id, ya zama yana ishara ne daga nesa. Akan haka ya karɓa. Wannan ruwaya ko da ke a mahalli ya kawo akan mahallin la tulqu bi aydikum ila tahaluka ne, ya nuna Imam Rida lokacin da Mamun ya zo ya ce wa ya mashi ma ba sai ma da tara mutane ya ce wa shi ne ma ya sa, wai shi ne ma ke da iko, tunda shi ne ainihin, bai ce ya ce shi ne Imam Masum ba, shi ne dan manzan Allah, kuma shi ne ke imama ke gare shi, kuma shi ne aula da wannan mulki, ba shi ba shi sarkin musulmi ce ba kai ba shi ne aula ba, ga wanda yake da abin. Saboda haka sai mika hannu wai yana mashi mabaya, sai mika hannu ya haka hannunsa a sama ya kai ce wai yana ma Imam Rida mubaya. Sai Imam Rida ya noki hannuwansa, wai shi yanzu shi ne zai sarauta ne. Ta yi mutum ya ce to mai zai sa ba zai karɓi sarautan ba, kawai sai ya ci gaba da mulki tun da yake shi ne aula da wannan makami. Shi Mamun abin da yake nufi daban, bilhassil ma ba ainihin da gaske ne yana wani mubaya ba, yana son ya kafa mulkinsa ne dara. Idan da Imam Rida ya karɓa, zai zama shi ne ke gudanar da mulki, kuma duk abin da ake ba za a fasa, inda gaba kuma ya kashe shi ya gaje shi. Saboda kuma su a in ma za su yi mulki din, za su yi ne bisa ka'ida kamar yadda Amirul Mu'minin ya yi, kuma bisa abin da suka sani. Baya ga Amirul Mu'minin, wannan abu ba zai taɓa dawowa a hannunsu ba sai lokacin ƙa'ida. Sun riga sun san wannan. Na ba ce ba za su tsaya kyam da iyakan abin da za su yi har ya zuwa lokacin bayanan aiki ayin, amma lalle ba wani wanda zai mulki a cikin su, zaunannen na abu sai shi. To dun ainihin ba zai yiwu a yi mulkin ba sai da ainihin ka'idan yi. Wannan abin da ya shafi wannan babin shine wanda maganan ba wala tulqu bi aydikum ila ta'ala. Shi nan ya yi haddi mashi hadid akan cewa zai kashe shi in bai karɓa ba. To yanzu mene abin yi? Ya ce ba zai karɓa ba a kashe shi, ko ya karɓa? Shi ne kafa hujja da wannan wala tulqu bi aydikum ila ta'ala. Amma hadisin yana da fa'idodi daban a mahallolin su, kuma ya nuna cewa lalle Yusuf alaihi salam shi ma ba ya karɓa ne bisa yana so, ya zama shi ma dole, don sarkin ma ya riga ya naɗa shi matsayi, shi ne ya zaɓi to a ina a sa shi a wuri kaza. Ya ce duk lokacin da ya zo ya ce da shi innaka yau ladaina lamakinun amin, ya riga ya ba shi makami. To sai ce ij'alni ala khaza'in al-ard inni hafizun alim, sai zaɓe shi ya kiyaye taskoki don shi zai riƙe amana ta. To shi wannan mun zo Yusuf, suratu Yusuf ma yi magana. Sannan kuma ya nuna shi annabin Allah Daniel kazalik, shi ma ya ɗauki matsayi a lokacin agotun zamaninsa. To shi ma Imam Rida sai ya karɓa da wannan uzurin cewa ya zama shi dole ne saboda an shi barazana da mutuwa. To shi kenan, wannan ababin wala tulqu bi aydikum ila taluka. Yawa. In muka zo dangane da wilaya din na Annabi Yusuf ma da wani bayani, don wasu abubuwan su kamar yadda muna san wani aka ba mu wani hujja da irin wannan ya ce ai kaga ko Imam Rida ya nuna cewa na Annabi Yusuf dole, ba wai bisa sauransu ba. Masu aiki da wannan su shiga kowane irin nizami da ya sa ma Allah su dumu dumu a ciki, su ce suna abin kirki. Da su waɗanda suka gansu a ciki ɗin, kun ga shi Imam Rida ma daga ya ɗauki da ya tafi karɓar ƙa'idar cewa ba zai naɗa wani makami ba, kuma zai sauke wani ba, kuma zai zartar da wani abu ba, ko ya kankar wani abu, sai dai ya zama yana ishara daga bayan fage. To kuma ya sa al'amarin ba zai cika ba, ƙarshe kuma Mamun ɗin ya kashe shi da guba, saboda ƙarshe ya zama ya zautu ganin cewa Da yake so ta biya ba ta biya ba. Har wala a cikin Uyun Akhbar Rida, hadisi shi kuma mai tsawo, ya ce Ma'amun ya ce masa in ya ƙi karɓan wilayatul ahad ɗin, ya ce fa billahi uqsimu la in qabilta wilayatul ahad wa illa ajbartuka ala dhalika, fa in fa'alta wa illa darabtu unuka. Ya ce mai Imam Rida, na ina gamar da kai Allah ka karɓi wannan wilayatul ahad, in baka karɓa ba zan sa dole ka karɓa, an kuma ka ƙi zan sare wayanka. Ba ma kawai sare wayan sai ya ce zai mishi, zai gutsutsura shi irban irban. Kamar wannan ko da ke a babin da ya ce masa ya don ya bashi guba ya sha, kuma ya san guba ne amma ya sha. A wasu ce ya za a yi sha guba alhali ya san guba ne? Ce ai ya ce in bai sha ba zai gutsutsura shi ne gutsu gutsu gutsu. Sai ga igara ya sha guba gawarsa na da ya gutsutsura shi. Sai qadar da alaihi qala fa qadar da alaihi salam, sai Imam Rida alaihi salam ya ce kan hani Allah azza wa jalla an ulqiya bi yadi ila taluka. Yace ai Allah Ubangiji na ya hana ni in jefa hannuna a halaka. Fa in kana al'amru ala hadha faf'al ma badalaka fa ana aqbalu ala alla uwalliya ahadan wala a'zala ahadan wala anquda rasman wala sunna. Yace Allah ya hana ni in jefa hannuna ga halaka, saboda haka in ya zama haka ne al'amarin, ya abin da kaga yayi maka na karɓa, zan karɓa kai kuma ban, amma akan ba zan naɗa wani ba, la uwalli ahadan, ba zan naɗa wani mukami ba ke, wala azal ahadan, ba zan cire wani akan wani magana, wala an kuza rasman, ba zan kankara wani rubutu, wato wani abin da aka zarta in ce na warware, wala sunnatan, ko wata sunna zaunanniya ana yin kaza in ce yanzu na wa akunu fil amri min ba'idin mushira, zama daga nesa ina ishara, ina ba da shawarwari. Faradiya minhu bi dhalik, sai Ma'amun ya ce to ya da wannan. Waja'alahu wali ahadihi ala karahati minhu alayhi salam bi dhalik, yasa shi wali ahad muke cewa ba zan da Hausa magaji, to magajinsa bisa shi ba Imam Rida ba alayhi salam ba yana son haka nan ba ne. Wannan ya zo a babin la tulqu bi aydikum ila tahaluka ne. Har wala yau a cikin littafin Kamaluddin wata mamin ne shi ma hadisi mai tsawo da isnadi zuwa Salman al-Farisi radiyallahu anhu daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi, hadisi mai tsawo yana shi Salman al-Farisi radiyallahu anhu ya rawaito, manzo Allah yana ga ma Ali alaihi salam zantuka daban-daban. Daga ciki akwai inda yake ce masa ya ce masa ya akhi anta satabqa min ba'di wa satarqa min quraishin shidda wa min tadahurihim alayka wa dhulmihim lak. Yace ya dan uwana, manzo Allah yana ga ma Ali alaihi salam, ya ce ya dan uwana, bayana zaka wanzu kuma zaka gamu da tsanani daga Quraysh da kuma taimakekeniyarsu a kanka da zalunci su a kanka. Fa in wajadta alaihim awanan fajahidhum wa qatil man khalafaka biman wafaqak. Idan ka sami magoya baya to ka yaƙe su, ka yaƙi wanda ya saba maka da wanda ya muwafaka da kai, ka amfani da wanda ya bi ka akwai wanda ya saba maka. Idan ya sami magoya baya da makiya, to masoyan nan magoya baya sai ya yaƙi masoyan da suka ƙi da su. Ya ce wa in lam tajid a'wanan fasbir wa kuffa yadaka wala talqi biha ila tahluka. Wannan ya fito da magana. Ya ce to in baka samu mataimaka ba to ka kame hannunka, kar ka jefa ta a halaka. Shine wannan kuma shine hikimar kamewan Amirul Mu'minin, duk bai sami awan din ba, bai sami mataimakan ba.
Da kar ka jefa kanka a halaka ne, duk ba jaruntaka ne ba jefa kai a halaka. Ali mayaƙi ne, shi kaɗai yana iya tsawa yaƙi. Amma akan wannan abin da aka ce kar ka jefa kanka a halaka, sai kame ya kiyaye jininsa, ya zauna tsakanin iyalan gidansa kalilan wanda suka mara masa baya da kuma sahabbansa kalilan, shi kenan halas, ya kare jininsa, bai jefa kansa ga halaka ba. To a Usulul Kafi shigen irin wannan duk wannan a wannan babin la tulqu bi aydikum ila tahaluka ne, daga Imam Rida, wani mai ruwaya mai suna Muhammad bin Abdulhamid, ko kuma daga Hassan bin Jam suna, ya ce na ce mai Imam Rida, Amirul Muminin alayhi salam ya san wanda zai kashe shi, da daren da za a kashe shi, da wurin da za a kashe shi, da ma inda yake cewa da ya ji ƙaran agwagi, agwagi ke ne a gida, ya ce sawa'i ta tafafa na wa'i, lokacin da zai fita suna ɗan ƙara ba agwagi ne irin wa'annan tsuntsayen suna iri iri daban, suna sun yi kama da agwagi, amma me yake ce musu ko daban-daban, su wanda a ce musu ga suna yanzu mutanen mu na kiwon su daban-daban, sun yi ko ba an ce musu agwagwa ba, sun yi kama da agwagwa. Da irin wannan akan kiwata su a gida akwai an ce masu zai da zai fita sun kama rigan shi da bakin su yana kwacewa, yana cewa ai za mu halata yau ko hakura kawai. To suna ta ƙara lokacin da abin zai fita. To har kuma ma an ce ƙyauren ƙofa ma ya riƙe masa riga, ya ƙwace rigar da ya tafi. To da kuma faɗan Ummu Kulsum ta ce laisa laita lailata dakhilin dar wa marta gairaka yusalli bin nas. Da kuma yake ce Ummu Kulsum yarsa ta ce masa da za ka yi sallah a gida kawai, kar ka fita, ka sa wani ya sallah. Ya ƙi mata ya fita. Da kuma yadda yake ta fita a wannan daren, ya fita ya dawo ba tare da ya ɗauki makami ba. Kuma ya san Ibn Muljam la'anatullahi alai zai kashe shi da takobi. To sai ce shi mai tambaya tambayi Imam Rida, don wannan ba bijirar da kai ga halaka ba? Sai ce masa zalika kana, wannan abin da kake faɗi ya auku, walakinahu khuyira fi tilka layla, ya ce amma an bashi zaɓi a wannan dare litamdi maqadirullahi azza wa jalla, zartar abin da Allah ya kaddara. Wani lokaci idan muna batun su a imma dangane da irin wa'annan, ba su kan yi tambayan to me yasa haka nan, kamar Imam Rida ya aka yi sha guba kuma ya san guba ne. Sai mu ce dalili biyu. Na farko da ko Imam Hassan ma, Imam Hassan shi ma da matarsa ta kawo mashi abinci ɗin nan mai guba, ai sai istirja'i, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lokacin riskan manzo Allah yayi, ya san lokacin mutuwa ne. To shi tun da ya sani, kai baka sani ba. Yanzu idan ka ga an kawo maka abinci da guba, ka san da guba ne, zaka ci? In ka ci kayi me? Ka ce baka ka halaka. Yawa. To shi to wani mutum ce to ya kai haka ne, ce eh haka ne, saboda su nasu hukuncin lallai daban ne. Shi dama ya san lokacin mutuwansa ta zo ne, kuma halas akan da an gama, ba zai yi wa ci gaba da rayuwa ba, da ya kawo ƙarshe. Dun a baya an taba Imam Hassan guba ya ta ci, amma bai rasu ba. Shi sai da aka zo da guba mai kisan farar ɗaya. To shi ma Imam Rida ana iya cewa ya yi mashi, ya ce masa baka sha wannan ba. An ce ko ya matsa ruman ne ko inabi ya bashi ruwan shi kuma da guba, ya ce in baka sha ba zan gutsura ka gunduwa gunduwa, sai ya sha. To sannan kuma to shi Amirul Mu'minin ne ya san makashinsa, ya san wani wannan daren ne, sai fito ya duba sama, Ya duba taurari ya ce lalle wannan ba a yi man ƙarya ba, ban yi ƙarya ba, wannan ne daren. Sai koma ya sallah, sai ya sake fitowa ya ce lalle ba a yi man ƙarya ba, ban yi ƙarya ba, wato manzo Allah ya ga min gaskiya ne kuma gaskiya, wannan ne daren. To sannan kuma sai ya fita ya je masallaci, ya hawa ya kira sallah, sannan ya zo ya tashi mutane su tashi su yi sallah. Sai ga Ibn Muljam yana kwance da ciki, ya tashe shi, ya ce tashi kai sallah, kai kana kwanciyar shedan, kai ya rubuta ciki kwanciyar shedan. Ya ce kai wannan mai kwanciyar, ya zungure shi da kafa, ce tashi. Ibn Muljam kuma takobinsa mai guba yana nan a cikin rigarsa. Ya ce in na ga dama ina iya faɗan abin da ka ɓoye a rigar, kana shirin aikata abin da sama da gab take da kece saboda kece saboda. Amma kuma ya zo ya kabbara sallarsa. To ya ƙwace wannan mana, sai mu ce to gaskiya mu irin waɗannan hukumce hukumce irin na Amirul Mu'minin shi ne zai iya, saboda shi ya san abin da zai faɗa. Kamar kuma yadda ya je a tsakanin safofin ranar Jamal, ya ci zai magana da Ibn Zubair. Ibn Zubair ya zo duk jikin shi sulke har da kwalkwali ko ina ƙarfe, shi kuma sai je ba komai, ba sulke tare da shi, ba makami, kuma ya je tsaye har dawakansu kunnuwansa ya haɗu, ya magana da shi. Sai zai za suka ce ya kace wajen shi ba ko sulke, in ya kashe ka ba sai ce ai ba shi zai kashe ka. To wannan Amirul Mu'minin ne, kai yanzu ka je ka sa kanka inda ke ba ka mutu ko ba ka lura da wannan ba. Shi amma ya ce ai ba shi ne makashi ba. Sannan kuma an gan shi yana ya riƙe wata 'yar sanda haka yan fama yana kewaya, jikinsa ba komi, sai sa bai riƙe takobi sai sanda yana kewaya yana duba mai. Suka ce to wani ya sa ya sa ne ka sai ce ai yana da rana zaune ba zai tsallake wannan ba. Wannan ko wannan ranar ta zo mai tsarin ba zai kuskure ba kuma miki ba zai warke. To wannan Amirul Mu'minin ne ke ce wannan irin al'amari na Amirul Mu'minin. Na ana dogaro ga Allah, zaka dogara da Allah, amma idan ka ga mutuwa mai zaka yi mata, zaka kauce mata. In ta faɗo maka bagtatan kuma shi ke sai insha Allah. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka muke fasara, kar mu cika ku da magana. Daga ciki ne na faɗi wannan ne domin batun cewa wannan ɗatu sultan wajiba, kar wani ya zo ya murguɗa fassarar ya je wani abu. In yana nufin wujuban lalle ne akan ka mafrudu da'a, sai mu ce ba abin da ake nufi kenan. Idan sultani mafrudu da'a ne, akwai wanda yake akwai mafrudu da'a. Waye mafrudu da'a? Wanda yake dole a bi shi. Wane ne dole a bi shi? Ina tambaya ne. Yawa, sai sultan al-asr, sahib al-asr wa zaman. Kowane zamani yana da shugaban da dole ne a bi shi kowane zamani. To ba shi ake nufi ba, yana nufin wannan rashin jefa kai ga halaka. Idan aka ce maka kaza, kace in kace ba za ka yi ba za ka mutu. Ko ma jefa kai ga walakanci, ko ma jefa kai ga walakanci ne, a tursasa ka, a walakanta ka akan wani abu, ba za ka jefa kai ga wani. Nan kuma a cikin Mahasin na Baraki ya ce ƙarshen aya, wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Ku kyautata, Allah yana son masu kyautatawa. Ya ce a Mahasin na Baraki ya ce ainihin daga Umar bin Yazid ya ce na ji Abu Abdullah alaihi salam yana cewa idza ahsana al-mu'mina amalahu dha'afa Allahu ilmahu, daga da'afa Allah amalahu ba ilmuhu. Idza ahsana al-mu'min, Idza ahsana al-mu'minu amalahu dha'afa Allahu amalahu bi kulli hasanatin 700. Yace idan mumini ya kyautata aikinsa, Allah zai nunka aikinsa sau 700. Wa zalika qaulullahi tabaraka wa ta'ala yudha'ifu liman yasha. Allah yana nunka abin da ya ga dama. Fa ahsinu a'malakum allati ta'malunaha li thawabillah. Sai ce ku kyautata ayyukanku da aka ce ku aikata, wanda kuke aikatawa don ku sami ladan Allah. Wa qultu lahu wa mal ihsan, menene kyautata wannan, kyautata aiki ɗin nan? Qal idza sallaita fa ahsin ruku'aka wa sujudaka. Yace in kai sallah ka kyautata ruku'inka da sujudanka. Wa idza sumta fatawaqqa kulla ma fihi fasada sawmika. In kuma kai azumi ka ji tsoron duk abin da zai iya bata azumin ka kiyaye kenan karkai. Wa idza hajjta fatawaqqa kulla ma yahrumu alayka min fi hajjika wa umratika. Kuma kai haji ka kiyaye duk abin da ya haramta a hajjinka da umranka. Qala wa kullu amalin ta'maluhu lillahi falyakun naqiyan min ad-danas. Duk wani aiki da za ka yi don Allah to ya zama tsaftatacce daga ƙazanta, ya zama fes kenan. Shi ne ihsani ke. To magana ta gaba yana da tsawo, maganan haji za mu shiga, amma ma kwana a cikin shi kamar yadda muka kwana a kan batun kital muka tsora yau. Wannan kuma muka shiga cikin maganan hajji shi kuma shi ma za mu kwana ne. Wa atimmul hajja wal umrata lillah. Ku cika haji da umra shi ma don Allah. Wayancan domin ɗaukaka, domin sabil ne, tafarki ne zuwa ɗaukaka addinin Allah, sai aka ce fi sabil. Wannan ku sai aka ce lillah, don Allah. Wato ku cika umra da haji da umra saboda Allah, da sharuɗoɗin su da sharuɗoɗin umra da haji ɗin ke, haji da umra ɗin kenan, da rukunan su, ku yi lillahi, ma'ana liwaji don Allah. Fa in uhsirtum famastaysara min alhadi. In aka tsare ku, aka hana ku shiga Makka kenan don yin haji ko umra, to sai abin da ya sauƙaƙa na hadaya. Wato a nan inda aka tsare kuɗin sai ku yanka abin da ya sauƙaƙa na hadayan da kuka zo da shi don yanka. Don a lokacinsu suna yin wani abin da ya zama suna ce mustahabba, mutum ya inda ya tafi haji ya kora, ya tafi tare da dabban da zai hadayar. Sukan kora dabbobi a lokacinsu, sassauƙan al'amari ne, har ma mutum zai hidimomin sai so ya kora dabban ta tafi kawai mata alama, ba wanda zai kama ta, yana ganin da zai gane cewa dabban hadaya ne. In ya je can sai ya hadayar da shi. Wato aka hana, amma za a ji an ce yana da kyau mutum ya tafi tare da dabbarsa, har ma suna cewa in zai tsayawan Arfa ma ya tsaya tare da dabba. Wannan duk wa'annan ba za su yi ba a wannan zamani namu. To idan aka hana ka shiga, to abin da ka zo da shi na hadaya to sai ka yanka. Idan saboda ko kuna cikin tafiya ainihin akan hanya ko ka haɗu da mayaka aka tsare aka ce ba shiga, ko wani dalili irin wannan, shine aka tsare kuɗin ko surtum aka rutsa da ku kenan, aka hana ku tafiya ɗin. To abin da ya sauƙaƙa na hadaya sai ku yanka a nan mahallin. Abin da ma'ana abin da ya sauƙaƙa, wani zai kora raƙumi, wani kuma saniya, wani rago, duk abin da ya sauka wanda shine abin da ya iya zuwa da shi sai yanka.
Wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadiyu mahilla. Kar ku yanke kawo kanku. Yanke kawo ka yana nufin aske kawo ka zan ce, ba yankewa ba. Kar ku aske kawo kanku, ma'ana aske gashin kawo kanku, har sai hadaya ya kai mahallinsa. Wato har sai ba a aski kenan har sai idan an je da hadaya a inda ake yanka shi an yanka wanda ya wajaba a yanka, an aje nan ne ake za a yi aski. Faman kana minkum maridan, wato wannan a normal haji kenan, ba yana maganar tsare ku ba ne. An tsare ku, inda aka tsare ku ba za ku iya shiga ba, annan za ku yanka hadayan ku, ku yi aski, ku cire ihramin ku koma gida, kamar yadda Annabi ya yi lokacin da aka je umra, suka tsare shi a Hudaybiya. A nan ya yanka, ya aski, ya juya gida. To idan ko haji ko umra ya zama lafiya lau, ka je haji ko umra, to sai ka yi kayan za ka yi aski. Sai idan ka je aikin haji, sai ka yi yanka a mahallin da ake yanka din, shine a Mina. Sai an yanka din sannan ake yin aski. Faman kana minkum maridan aw bihi adhan min ra'sihi fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. Wanda ya zama maras lafiya, wato ba zai iya aski ba kenan, ko kuma yana da ciwo a kansa wanda zai hana ya aski ne, to sai da zama fansa a madadin aski ɗin kenan, ya zama fansa na azumi ko sadaka ko yanka, nusuk kenan. Ainihin ta yanzu sai maimakon wannan sai azumi, ana ce azumin kwana 3 ne. Wannan ababin hajji duk yana warware waɗannan. Ko kuma sadaka shine sai ciyar da miskinai shida, ko yanka wanda yake nufin yanka akuya. Akuya ake cewa, akuya ya ce abu da tunkiya da akuya da rago da bunsu, duk wa'annan ana ce musu shat ne da Larabci. In an ce shat, har da rago ya shiga ciki, duk wannan dangin gaba ɗayansu. To sai zama mutum a madadin wannan askin da ba zai iya ba. Fa idza amintum faman tamatta'a bil umrati ila al hajji famastaysara min al hadi. Idan kuka aminta, wato kuna cikin aminci, zaka zo lafiya lau, ka je kai haji da umra lafiya lau. To wanda ya yi tamattu'in umra da hajji, to shi ma abin da ya sauƙaƙa na hadaya sai ya hadaya kenan. Wato aka ya hadaya ya hau kansa kenan na abin da ya sauƙaƙa daidai gwargwado na yanka, ko raƙumi ko saniya ko tunkiya, tumaki dangin su an ce musu shatu duk gaba ɗaya. Ko wanda abin da ya sauƙaƙa sai ya yanka a madadin haɗa umra da hajjin da ya yi tamattu'i. Wato shine in mutum ya tafi hajji a watannin hajji, jiya mun yi wannan magana a sha alhajju ashhurun ma'lumat, ma'an ka ce ainihin wannan watannin hajji din su ne in mutum ya shiga Makka a lokacin ya yi umra, ya warware umran, ana ce mashi mai tamattu. Amma in mutum ya tafi Makka kamar yanzu da Ramadan ɗin nan, yana kuma nufin ya zauna har ya haji, to wannan umra da ya je umra ce mustaqilliya, ba ta da dangantaka da haji, saboda ba a watan haji ba ne. Amma watan Shawwal, Zulqa'da, Zulhijja su watannin haji ne. Duk wanda ya je umra a lokacin ya aje umra, ya warware ka ya warware ihraminsa, sannan kuma yanzu ya jira lokacin haji, sunan shi mai tamattu'i. Tamatta bil hajji ila umra kenan, bana bil umrati ila hajji kenan. To sai ya biya abin da ya sauka ga hadaya. Fa man lam yajid fa siyama thalathata ayyamin fil hajji, wanda bai sami abin da zai hadaya ba alhali ya yi tamattu, to sai azumin kwana 3 a haji, ma'ana a kwanakin zamansa na haji din, su ma koki da dubun kwanuka ne. Bayan ya yi haji din, tun ana so tun a kwanukan Mina sai kwana 3 ɗin, sai azumi a lokacin mun ya rasa abin hadaya.
Bayan ya yi kwana 3 azumi a hadaya, wa sab'atin idza raja'tum, yayi uku uku kuma in kun dawo gida, kun koma gida kuma sai ku yi azumi 10 bayan kun yi uku a lokacin haji. Tilka asharatun kamila, wannan ya zama 10 cikakku. Wato azumi kwana 10 mutum zai ga wanda bai iya samun hadaya ba ke, saboda ya yi tamattu'i, ya yi haji wanda ake ce ma tamattu'i. Don haji iri uku ne. Akwai hajin da ake ce ma ifradi, haji kawai zika. Akwai hajin da ake ce ma kirani, wanda mutum yana haji yana umra a lokaci guda. Akwai hajin da ake ce ma tamattu'i, wanda shi mutum zai umra daban ya warware, sannan ya yi ihramin haji, ya zauna a garin Makka kamar mazaunin gari. To shine tamattu'i. To wanda ya wannan shi ke ba da hadaya. Shine wanda bai samu ba sai azumin kwana 3 a haji, in ya dawo gida ya 7, 10 kenan. Zalika liman lam yakun ahluhu hadiril masjid al-haram. Wannan abin da muka faɗi dangane da wanda iyalansa ba suna nan a masjid al-haram ba ne. Idan dama a nan garin Maka a nan ne iyalanka suke, to shikenan, dama a nan suke. Kaga sunanka mene? Sunanka ba maki. To ban da shi ba maki, sunan shi mutum Maka. Mutum Maka ya yi tafiya, ya je wani wuri, sai ya dawo a Zulƙada, ya dawo gida ne. Saboda haka shi ko da zai haji a wannan shekara, shi batun tamattu'i bai taso ba, don dama gidansa ne. Wanda ya je shi ba mutumin Maka ba ne, ya je kama da Maka ba maki, ya je shi ma ya zama ɗan gari na 'yan kwanakin haji ɗin nan, ya warware ihramin umransa, ya zauna a gari kamar ɗan gari. To shi ne ake cewa ya tamattu'i, shi ne kuma zai biya. To na kasa jima. Amma wanda yake dama a mutumin Maka ne, shi ne wanda iyalansa ke Maka, shi ban da shi, shi kaga ba zai yi wani mutumin Maka ya tamattu'i, ba zai yi ba, saboda tamattu'i wanda ba mutumin Maka ba ne ya zama ɗan Maka na lokacin haji. Wattaqullaha wa'lamu anna Allaha shadidul iqab. Ku ji tsoron Allah, kusan kuma Allah mai tsananin ukuba ne. Wannan dai na gaya muku, na dai fassara muku ne a gurgujen gaske don hukuncin haji ne. Insha Allah za mu ɗan ƙara bayani kaɗan dangane da wannan, domin haji lokacin ayoyi ne suka sauka suka koya ma, suka koyar da al'umma haji. Manzo Allah kuma ya zo ya je aikata musu aikace, har aka sanya ake yin haji a musulunci, ya zama wani aiki ne na ibada, ga yadda ake yin sa. Wannan goshin yadda ake yi dama ainihin yana da ta'alluki da abin da muka karanta ba ya salo na ka ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal Hajj. To sai aka zo ana magana dangane da shi hajji din. To insha Allah da yake lokaci ya kore, za mu ɗora akan batun hajji din gobe insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahir. Allah ka gane da mu abin da muke karanta, mu shirya da mu da shi ka ba mu ikon aikata. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. اللهم طبنا وارحمنا وثبت أقدامنا وثبت أفئدتنا وأصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى.